Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Tofa babbar magana, ashe ba auren dole za a yi wa Idris Mai Wushirya ba tare da 'yar guda ɗaya. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suke zargin cewa auren dole za a yi wa Idris Mai Wushirya, domin kuwa sun san cewa babu ta yadda za a yi auri 'yar guda ɗaya a matsayin matar aure, domin kuwa akwai 'yan mata waɗanda suka tara komai a jikinsu, ga kyan sura, ga kyan diri, ga kuma kyan fuska, amma bai aure su ba. To hakan ne sa mutane da yawa suke tunanin cewa ya za a yi aure 'yar guda ɗaya. To a halin yanzu ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za mu kawo muku wani cikakken bidiyo, ku saurara ku kalla ku ji abin da yake faruwa a halin yanzu dangane da wannan lamari a yanzu haka. Amma kafin mu kawo maka cikakken wannan bidiyo, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Tofa babbar magana. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da batun auren Idris Mai Wushirya da kuma 'yar guda ɗaya, wanda mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da wannan aure da aka bayyana za a yi. Babu shakka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da yadda suke gani ya dace a ce a yanzu haka an shirya wannan aure, sai dai kuma wasu da yawa da suka ji an bayyana cewa an buɗe akwatin asusun tara kuɗin auren 'yar guda ɗaya da kuma Idris Mai Wushirya, hakan ya yi matuƙar ba su mamaki, domin kuwa wasu da yawa suna ganin cewa wannan auren dole ne, ba auren soyayya ba. Sai dai kuma hukumar Hisba ta bayyana cewa ba ta auren dole, dole sai an bayyana cewa Idris yana son 'yar guda ɗaya sannan za a ɗaura wannan aure. Kamar yadda a yanzu haka ga wannan bidiyo ka saurara ka ji yadda gaskiyar lamari yake dangane da batun auren nasu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken bidiyon ka saurara.
Malam akramakallahu, ranka ya daɗe. Wani da aka kawo muku kes ɗin 'yar guda ɗaya da Ashiru Mai Wushirya, da aka kawo muku kes ɗin su Hisba, shin ce musu kuka yi dole sai sun aure juna? Shin dole kuka yi musu?
Mu ba ma yin auren dole, ba za mu mata dole ba, za mu masa dole ba. Dole sai sun amince tukuna za su auri juna, iyayensu ma sun amince. To na biyu kuma shine za mu kai su asibiti wanda zantan doka ce a jihar Kano za a aure sai an je an yi bincike na wasu ɓangarori guda biyar: akwai genotype, akwai HIV, akwai pregnancy, akwai wasu abubuwa kuma kamar su abin nan hepatitis B da kuma abin nan drugs test da ake yi. Waɗannan za a yi bincike waɗannan guda biyar. Bayan result ya fito, to sai kuma batun sharaɗin da yake da shi ko ita take da shi, za mu duba sharaɗin mu ji. Kamar yanzu ta gaya mana cewa ita lallai sai yana da gida, ba za ta zauna gidan haya ko gidan gado ba inda yake tare da 'yan uwansa. To waɗannan za mu duba wannan sharaɗin mu ga ya dace da shari'a ko kuma ya za a yi. Sannan shi kuma bai sa wani sharaɗi ba. In iyayenta suka zo kuma za mu ji nasu sharaɗin. Daga nan sai biyan sadaki. Wani ma na ga yanzu yana cewa zai biya sadaki 250,000. To sai kuma batun ɗaura aure, sai ba da certificate ɗin ɗaurin aure, sai kuma shirya walima insha Allah, wanda duk muna ga za a yi su nan da kankanin lokaci.
Insha Allah, kuma Allah ya nuna mana wannan lokaci da alkhairi. Kuma ai mun ji an ce kotu ta ba da daman sati 8. Shin kafin sati 8 ɗin nan zai yi a ɗaura musu aure?
Insha Allah kafin sati 8 ɗin da kotu ta bayar, insha Allah in dai komai ya kammala. Dama an ce nan da sati 8 ana nufin daga nan a ci gaba da shirye-shirye, ka a wuce wannan lokacin ba a gama ba. To muna fata insha Allah ba ma zai kai wannan lokacin ba, za a gama komai insha Allah ta'ala.
To kuma malam, ɗazu da na yi maka magana ka ce mini kana meeting ne game da kes ɗin 'yar guda ɗaya da Ashiru Mai Wushirya. Shin Me kuka yi a meeting ɗin kuma ya aka ƙare shi?
Meeting ɗin ma da nace maka muna yi, ES ne na hukumar tace fina-finai da ɗaba'i ta jihar Kano ya zo da kuma wakilan kotun da kuma shi wannan ɗin da ita ɗin sun zo. Yanzu mun zauna, mun samu wakilansa, yanzu su sun yi magana. Akwai yayansa da suke uwa ɗaya uba ɗaya da kuma ita wata yayarsa ita ma da shi sun zo. Amma ita yarinya an ce mana 'yar Zamfara ce, amma babu wakilinta ko ɗaya, ba wanda ya zo ko danginta ko 'yan uwanta. Amma dai mun ba da dama yanzu a nemo mana iyayen nata su zo mu zauna da su. In ya so kuma sai a aiwatar da abin da kotu ta ce. Dama matakai ne guda biyar. Na farko shine samun amincewa daga gare su, kowa ya da zai aure, tunda mu ba ma yin auren dole.
Zol Voice Abu Shu'aib Shu'aib Shu'aib.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu dangane da batun auren Ashiru Idris Mai Wushirya ɗin tare da kuma 'yar guda ɗaya, wanda mutane da yawa a yanzu haka suna ta bayyana ra'ayinsu a kan batun auren. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa a yanzu haka dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake gani ya dace a ce a yanzu haka an ɓullo da wannan lamari na batun auren, domin a yanzu haka an bayyana cewa Idris Mai Wushirya da bakinsa ya bayyana cewa zai auri 'yar guda ɗaya, ba auren dole za a yi mai ba. Haka zalika ita ma 'yar guda ɗaya ta bayyana cewa ta ji ta amince za ta auri Idris, amma kuma sai dai idan har yana da gida. Babu shakka mutane da yawa suna ta tofa albarkacin bakin su dangane da wannan lamari. Haka zalika kai ma mai sauraro, na san cewa a yanzu haka dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu, domin mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu. Haka zalika kowa yana fitowa ya bayyana cewa muddin Ashiru Idris Mai Wushirya ya auri 'yar guda ɗaya, to tabbas wannan aure za a kafa tarihin da ba a taɓa kafawa ba a masana'antar Kannywood da kuma masana'antar TikTok gaba ɗaya, domin babu wanda ya taɓa tunanin haka za ta kasance a halin yanzu. To a yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labaran. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.